Da miyagun 'yan siyasa. Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta daidai da 13 ga watan Rabi'u Thani, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. In ba ku manta ba, muna cikin babe na 10 wanda yake magana akan jinin haila da jinin biki. Mala ya ce a cikin shi akwai masail. To za mu tashi mas'ala ta 7, mas'alatu sabi'a, mas'ala ta 7, fi dammil mustahala, game da jini na mace mai jinin ciyo. Kenan bayan yayi magana akan jinin haila, yayi magana akan jinin biki, to akwai jinin ciyo da yake samuwar mata. Mala ya ce al istihala, idan aka faɗi kalmar istihala ana nuhin sailanu dammi fi gairi waqtihi ala sabili nazif, wato sailanu dammi, gudanar jini, ma'ana jini ya kama zuba, fi gairi waqtihi, ba lokacin da ya kamata ya zuba ba. Ma'ana al'adance mata suna wannan al'ada wata wata, wasu lokuta lokuta sananni. To shi wannan jini bai da wani lokaci sananne, ala sabilin nazifi, ta hanyar rashin lafiya, ma'ana gudana tai yana gudana ne saboda wata rashin lafiya da mace ta samu, ba wai jini na na al'ada ba. Min irkin yusamma al'azil, yana gudana na daga wata jijiya da ake kira al'azil. Kaga kenan jini wanda yake na istihala ba asalin jinin mace ba ne, ba kuma jini ne da yake fitowa da cikin mahaifa kamar yadda jinin haila yake fitowa ba, a'a, wata jijiya ta. Ko manzon Allah cikin hadisi ya faɗi cewa ai wato cewa wannan ba haila bace, wannan jijiya ce. Wani wuri inna ma hiya raklatun min ash-shaytan, wani shuri ne na shaytan, ma'ana dai jijiya ce ke gwabcewa jini ya kama zuba, kamar yadda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar. Kuma abinda zai nuna ma inda asalin jini ne na mace, zaka samu mace tana jinin istihala ta shekara guda tana yi. Akwai Ummu Habiba, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ta shekara 7 tana jini na istihala. Amma inda jini na na asali yake zuba, kana tsammanin yana ko awa 7 mutum bai mutu ba? Ashe wani jini ne kawai na ciwo. Mala ya ce wa dammul istihala, jini na istihala, yukhalifu dammul khayl, ya saba ma jinin haila, fi ahkamihi wa fi sifatihi, ga hukunce hukunce ne daban da na haila, haka siffa te daban da na haila, hukunci ne daban, siffa te daban. Yaya yake? Mala ya ce wa huwa irqun yanfajiru fir rahim, wato jijiyata wadda take bubbuga, ma'ana jijiyata da take bubbugowa fil rahim, mala ya ce daga mahaifa. Amma dai bincike ya nuna asalin jini na istihala ba da cikin mahaifa yake hituwa ba, don shi ma da kala tai da wari nai da hukunci ne daban yake da wancan jini wanda yake shi jinin haila, bisa ittifakin malamai najasa ne. Mala ya ce sawa'an kana fi auqatil haila aw fi ghairihi, ko lokacin haila ko ba lokacin haila ba, shi bai da lokacin da zai fito, ko wani lokaci yana iya hitowa. Zai iya zuwa lokacin haila, zai iya zuwa lokacin da ba na haila ba. Shine wato ko lokacin haila ko ba lokacin haila ba, shine sawa'an kana fi auqatil haila aw ghairiha. Wa huwa la yamna'u salata. In kana son ka san yana da bambanci hukunci ne da na haila, malai ce la yamna'u salata, baya hana sallah. Mace koda tana wannan jini za ta yi sallah. Wala siyama, kuma baya hana azumi. Mace koda wannan jini yana zuwan mata za ta yi azumi. Wala wada'a, kuma baya hana saduwa da iyali. Kun ga duk waɗannan abubuwa guda uku, idan mace tana jinin haila haramun na mutum ya aikata su. Amma idan jini ne na istihala, bai hana sallah, bai hana azumi, bai hana saduwar iyali. Li'annaha fi hukumi tahira, domin ita mai wannan rashin lahiya ta jini na istihala tana da hukunci na mata masu tsarki, hukuncin ta guda da wadda adda tsarki. Wa daliluhu hadisu Hamna binti Abi Hubaish. Kamar kana son ka san me zai sa a ce ga jini na fita ga mace, amma jinin nan nata bai hana ta sallah, bai hana ta azumi, bai hana a sadu da ita, kuma a ce hukuncin ta hukuncin mai tsarki. Yace dalilin wannan shine hadisin Fadima binti Abi Hubaish. Qalat, Fadima tace, ya Rasulullah, inni ustahalu. Tace, ya manzon Allah, jini yana yi min zuba, ma'ana ni ina jini na ciwo yana yi min zuba, fala da huru, ban yi tsarki ba, afa ada salata, zan bar sallah saboda wannan jini da yake min zuba? Zan bar sallah tunda dai ba jinin haila na ba, jini ne na ciwo? Afa ada sala? Qala, fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la, a'a, ba za ki bar sallah ba. Inna zalika irqun wa laysa bil haila, wannan jijiyata ba haila bace.
Ma'ana ba jinin haila ba ne, jini ne da yake kwarara daga jijiya. Fa iza aqbalatil haila, idan haila ta zo, ma'ana idan lokacin haila ki ya zo, fa da isalata, to wannan ki bar sallah. Wa iza adbarat, idan jinin haila ya kauce, ma'ana kwanakin da ki saba jinin haila sun wuce, fa gatasili anki damma, ki wanke jini, wasalli, ki yi sallah. Ma'ana lokacin da kisan kina yin haila in ya zo ki bar sallah, lokacin in ya wuce to kakki damu, ko da jini na yi miki zuba, kawai ki wanki jini ki je ki yi sallah. Fa yajibu alaiha. To yanzu ana son a san hukuncin irin wannan, tun daga hadisi malam ya kawo, sai malam ya ce fa yajibu alaiha, ya wajaba ga duk matar da take jini na istihala, jinin ciyo, an taga tasila inda nihayati hailatuha, ta yi wanka lokacin karewa haila ta, kwanakinta na haila na karewa sai ta yi wanka. Waɗanne kwanaki na haila? Almu'tabara, waɗanda ake lura ko da mi take ganewa, dama tana da al'ada da ta saba, eh, to waɗannan kwanakin da ta saba al'ada in sun zo ta bar sallah, ta bar komi, in sun ka wuce ta ci gaba da sallah, ta yi wanka ta ci gaba da sallah. A'a, ba ta da al'ada da ta saba, a'a, mumayyaza ce, tana iya gane kalar jini, to shikenan wannan kalar jinin da ta gane shi jinin haila ne, kamar abin da ya gabata, shine ma'anar hailatu hal mu'tabara. Wa inda listihala ta gasulu farjaha, amma in jini ne na istihala, ta gama kwanakinta na jinin haila, amma ga jini, malam ya ce za ta wanke al'aurata, wa taj'alu fil mahrij qutnan, sai ta sanya wurin da jinin yake fita, sai ta sanya kaɗa wa nahu da makamancinsa, wanda yamna'ul kharij, wanda zai hana jinin daga fitowa, tunda idan ba a sa wani abu ba jinin yana iya kwarara har ya zubo ga suturarta ko ya zubo a cikin masallaci in ta je masallaci. Kusan ya halatta mata su je masallaci, har manzon Allah ya nuna kada ka hana mace ta je masallaci, la tamna'u ima Allahi masajidallah. Manzo Allah ya ce kakku hana bayin Allah zuwa masallatayyan Allah. Ashe kai yanzu in mabiyi manzon Allah kake, ba da ka tace masallaci ne kakka ce ba a zuwa masallaci, zamani ya canza. Gawa zamani ya canza? Duk wanda zamani ya canza ba a barin maganar manzon Allah. Ita maganar manzon Allah ita direct ake tahiya, ba a tahi mata indirect. Kuna fahimta? Amma fa yan Ahlus sunna wal jama'a kake. To kun ga matar wani na iya gwadawa, yana komawa ta ce malam gobe masallaci ne, baka isa ka kuma in ka hana kashi Allah zai baka. Kuna fahimta? Don haka dai malam yake cewa ta sanya kaɗa ko makamancinsa wanda zai hana jinin hita. Malam ya ce wata shuddu alaihi ma yumsikuhu anis suqudi, sai ta wato daure wannan abin, ta daura abin da zai hana shi daga faɗowa, ta hana jinin hitowa, amma tana nan da hukuncinta na mai tsarki. Wa yughni an zalikal hafa'iza sahiya fi hadha alwaqt. Mala ce kai duk yana wadatar suwa game da wannan wato abubuwa na zamani da ake amfani da su. Ma'ana yanzu akwai abubuwa da mata suke amfani da su wurin kare jini lokacin da take haila. Ga wasu abubuwa na zamani da ake amfani da su, a yi amfani da su jinin haila bai zo ba. To ko da lokacin hailar ta ya wuce, jini na istihala, sai ta yi amfani da irin wannan always da sauransu part wanda take amfani da shi, sai ta ci gaba da amfani da shi don kada jinin ya zubo. Summa tatawadda'u inda duhuli waqti kulli salatin, sannan ta yi arwalla lokacin shigar kowace sallah. Yanzu malam yana cewa inda mace tana jini na istihala, jinin ciwo, ko shi jini ka zuban mata, babu abin da zai hana ta. Abin da kawai a hukunci gare ta, in za ta yi sallah ta jaddada arwalla duk lokacin da, wato abin da za ka ce shine hukuncin ta hukuncin mai yoyon hitsari, salsalil baul, wanda boli bai tsaya ma. Wanda boli bai tsaya ma, me hukunci ne? Duk lokacin da zai yi ibada sai ya sake jaddada arwalla, shikenan. Ko da wannan bolin yana ɗiga zai ci gaba da ibada ce. Shine hukuncin mace mai jinin istihala. Mala ce wal mustahala laha salasu halat. Mace mai jinin istihala tana da halulluka guda uku. Kenan malam yana ƙoƙarin ya gwada ma an yi istinbadin hukunci hukunci da suke rataya ga mace mai jinin istihala waɗanda za su kai ɗaiɗai har guda uku. Uku malam ya ambata, amma wasu malamai sun ƙaro wasu. Malam ce halatul ula, halin mai jinin istihala na farko, an takuna laha adatun ma'arufa, ta zama tana da wata al'ada sananna. Ma'ana mace ce jini ka ta yi mata zuba, amma kafin ya fara zaman mata jinin ciwo yana yi mata zuba, tana da al'ada ta sananna, kwana 3 ta kai ta gama haila. Yanzu sai ta samu jarabawa, jini ya barkace mata, ko yaushe jini zuba yake yi. Kun ga an takuna laha adatun ma'arufa bi an takuna muddatul haili ma'luma ladaiha qabla al-istihala, kamar ya zama lokacin da take haila sananne na lokacin gare ta kahin jinin ciwo ya same ta. Fa hazihi tajlisu qadara adatiha, ita irin wannan za ta zauna gwargwadon al'adarta. Kahin ta samu jinin ciwo kwana 3 ta kai ko 4 jinin haila ya ƙare. Yanzu sai ta samu jinin ciwo, Babu ruwanta da ta kwana 3 ko 4 ta gama jinin haila, shi al'ada ta da ta saba. Shine ma ce shine halin ta na farko. Wata daqu salata wasiyam, sai ta bar azumi a cikin kwanakin da ta saba yin haila, ta bar azumi, ta bar sallah. Wato addu hailan, kuma sai alisa ta matsayin mai haila. Duk da yanzu ga jinin yana zuba, ko da ba ta gane kala ta, kawai dai ta san kwana 4 ta saba yi ga wata, farkon wata ta kayansu ko ƙarshe, to da farkon wata ya kama har kwana 4 matsayinta mai haila a shari'ar musulunci, kuma hukuncin ta hukuncin mai haila. Yanzu kuma in ta ƙare kwanan nan 4 ko kwana 5 da ta saba, shikenan ta gama jinin haila. Fa idan ta hat adatuha, idan al'ada da ta saba ta ƙare, kwanakin sun ka ƙare, igtasala, sai ta yi wanka, wa sallat, ta yi sallah, wa addati dammal khariji dammul istihala, wato jinin da yake fita yanzu bayan ta ƙare wannan, sai ta lisa shi cewa matsayin jini ne na ciwo. Ta gama kwanakinta guda 4 da ta saba kafin jinin ya same ta, to yanzu jinin da ke tuhuwa sai ta lisa shi cewa wannan jini ne na ciwo. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam li Ummi Habiba, saboda maganar manzon Allah ga Ummu Habiba. Manzon Allah ya ce mata: imkusi qadara ma kanat tahbi suke haila tuƙi, ki zauna gwargwadon kwanakin da haila kike kange ki. Da kahin ki fara jinin ciwo, kwanakin da ki saba yi, to yanzu da jinin ciwo ya same ki, ki zauna, waɗannan kwanakin suna cika, su maktasili wasalli, sannan ki yi wanka ki yi sallah. Suna cika sai ki je ki yi wanka ki yi sallah, yanzu ke gama jinin haila. Mala ce halatu saniya, hali na biyu ga mai jini na istihala, idza lam takul laha adatun ma'rufa, idan bata da wata al'ada sananna. Ma'ana yanzu kun ga ta farko da malam ya bata wancan hukunci, kaga dama tana da al'ada ta da ta saba. To hali na biyu, ita dama bata da wata al'ada da ta saba, ita ranar farko da jini ya fara yi mata fita, da jinin ciwo ta fara. Ma'ana tun balagatta har yanzu da taka neman hukunci, jinin ciwo ta saba, don haka bata da wata al'ada sananna. To yaya za a yi? Malace lakin dammuha mutamayyizun ba'dahu ya hamilu sifatil hail, sai dai jininta yana bambanta. Ita bata saba da wata al'ada ba, ko da ta fara da jinin ciwo ta fara, amma kuma jininta yana bambanta. Ma'ana in wata ya taho sai ta ga ga kwana 4 ko 5 jini yana da baki-baki, sauran kwanaki 26 ko 25 jini ja gau. Kun ga jinin yana bambanta mata, in ta diba tana gani, dama ba ta da al'ada amma tana bambancewa. Mala ya ce ya hamilu sifatil hail, yana ɗaukar siffa ta haila. Akwai wasu siffofi da ake gane jinin haila da su, daga cikinsu akwai baki-baki, kamar yadda annabi ya nuna: inna dammal haili dammun aswad yu'rafu, fa iza kana zalika fa amsiki anis sala. Siffa ta biyu, a ji shi da ƙarni, ma'ana yana da bambanci ƙarni nai, duk da zamani ya canza. A zamanin da babu irin wasu manyan turaruka irin na yanzu, mata gogaggi, idan mace ta wuce cikinsu in tana haila, ba sai ta faɗa musu ba za su gane tana haila, saboda ƙarnin jinin haila daban ne. Daga cikin siffofi ne akwai kuma fita ta da zahi. Mace tana jin yanayin yadda yake fitan mata, za ta ji mafi yawa tana jin ciwo saboda yana da zafi wurin hita. To shine mala ya ce yana da siffar jinin haila bi an yakuna aswad, kamar ya kasance baki-baki, jinin ya zama yana da duhu na baki-baki, aw sakhinan, ko ya zama yana da zahi, aw lahu ra'iha, ko ya zama yana da wani karni ba irin na jini ba. To duk siffar da ta gani cikin waɗannan, shikenan jinin haila na. Wal baqi ya hamilu siffatil istihala, sauran jinin wanda ba wannan ba, shikenan yana ɗaukar hukuncin jini na istihala. Dammun ahmar, jini na wanda yake da jajaja, to jini ne na istihala. Laysa lahu ra'iha, baya da wari, karni irin karnin jinin haila, to jini ne na istihala. Fa fi hadhihi hala, malam ya ce a cikin wannan yanayi, cikin wannan hali, turaddu ila al'amali bit tamyiz, wadda take da wannan, ita ba ta da al'ada amma tana ganewa, to shikenan turaddu ila tamyiz, shikenan sai a yi mi, sai a mayar da ita zuwa ga bambancewa, tunda tana bambance jini, sai a ce duk sanda kiga jini mai baki baki, yanzu jinin haila na kike, duk sanda kiga mai ja, jini ne na ciwo, ki yi wanka ki sallah. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam li Fatima binti Abi Hubaysh, saboda maganar manzon Allah ga Fatima binti Abi Hubaysh. Mi manzon Allah ya ce ma Fatima? Yace idza kana dammul hail fa innahu aswad yu'raf. In jini ya kasance jinin haila, to jini ne wanda yake da baki-baki, ana gane shi. Fa amsiki anis sala, ki kame daga sallah lokacin da ki gane, ki kame daga sallah. Fa iza kana al-akharu, idan wani jini ne daban, fa tawadda'i wa salli, ki yi arwalla ki sallah. Fa inna ma huwa irqu, wannan jijiya ta, ma'ana ba asalin jinin haila na ba, jini ne na ciwo. Kun ga malam ya kawo mana hali ɗaya ɗaya har guda biyu, sauran hali na uku da malam ya ambata. Malam ce halatu salisa, hali na uku ga mace mai jinin istihala, idza lam takul laha adatun wala sifatin tumayyizu biha alhaila, Idza lam takul laha adatun, in bata da al'ada, dama bata da al'adar ta saba da jinin ciwo ta kwara, wala sifatun tumayyizu biha al-haila, kuma babu wata siffa da take iya bambance jinin haila. To kun ga wannan ita na farko bata da al'ada, na biyu bata gane jinin, da jinin da kwanakin hailar da radda ba kwanakin hailar ba, jinin duk kala guda taka gani ne, ba ta ji ne da wani karni, ba ta gani ne da baki-baki, ba ta jin zahi wurin hitate, sannan kuma dama da jinin ciwo ta fara, ya za ta yi irin wannan? To ita ta mala ya ce min gairi shine fa hazihi tajlisu ghalib al-haili sitta aw sab. Mala ya ce fa hazihi, irin wannan mata da bata da al'ada sannan bata mayyazewa, malam ya ce to ita wannan tajlisu za ta zauna galibal hail, mafi rinjayen kwanakin da mata ke yi suna haila. Sai a ce a ɗabi'ance mutanen ku kwana nawa sun ka saba yi suna haila? Sai a ce to mafi yawa mata in ka tara guda 100, to guda 98 suna kwana 7 ko kwana 6. Sai a ce to ki zauna kwana 6 ko kwana 7. Sai mala ya ce sittan aw sab'an, mala ya ce shidda ko bakwai, li'anna hazihi adatu ghalibin nisa'i, don wannan shine al'ada ta galibin mata. To kun ga yanzu wannan hukunci na uku da malam ya kawo, ya ce wadda ba ta da al'ada sannan ba ta mayyazewa, wannan tajalisu, wato za ta zauna galibi ta hailar mata. Wannan fatawa ce ta wasu daga cikin malamai. In ba ku manta ba, ranar da mun ka karanta wannan matsala mun yi magana akan, amma mu kalla mu ga me istidlalin malam da ya ce za ta zauna mafi rinjayen kwanakin mata. Mu ji abin da ya istidlali da shi. Malam yake cewa, ya ce wata sum shin eh? Wa ma ba'da hadhihi al-ayyam min ad-dam, abin da duk yake bayan waɗannan kwanakin na jini, waɗannan kwanaki kenan, kwanakin da shine galibin kwanakin da mata suke yi suna jini, to da ta kai ƙarshen waɗannan kwanakin, duk abin da abbayansu dan mu istihala, jini ne na istihala. Kuna fahimta? Ta gasiluhu, kawai za ta wanke shi, summa tusalli, ta yi sallah, wata sumu, ta yi azumi. Ina dalilin malam da cewa za ta zauna, in dai ba mumayyaza ta ba kuma ba ta da al'ada da ta saba, za ta zauna mafi rinjayen kwanakin da mata ke yi? Yace li hadisi Hamna, shine li qaulihi sallallahu alaihi wasallam li Hamna binti Jahashin, saboda maganar manzon Allah da yawa Hamna binti Jahashin. Ina maganar manzon Allah? Ya ce mata inna ma hiya rakalatun min ash-shaytan, wannan huwa shuri ne daga shaydan, ma'ana shaydan nake kwance wata jijiya sai ta ci gaba da zubar da jini. Fatahayyali sittata ayyamin aw sab'ata ayyamin, ki yi haila kwana 6 ko kwana 7, sun magtasili, sannan ki yi wanka. Fa izastanqa'ati, idan ki tsarkaka, fa salli wa sumi, ki yi sallah ki yi azumi, fa inna zalika yujzi'uki, wannan ya isan miki. To kun ga wannan shine istinbadin malam da sauran malamai, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fatahayyali sittata ayyamin aw sab'ata ayyamin, ki haila kwana 6 ko kwana 7. Sun ka ce to yanzu nassi daga bakin manzon Allah ya nuna kwanakin haila ba su wuce 6 ko 7. To in ba ku manta ba kuma, can baya cikin tattaunawar da muke akan maganganun malamai, mun faɗa cewa adadi da yawa na malamai sun ka ce laisa li aqalli la haila wala li akasarihi. Kuna fahimta? Haddun, babu wani iyaka da an kai ga mafi karamcin kwanakin haila ko mafi yawa, cewa bai wuce kwana kaza ko mafi karamci ne kwana kaza, suka ce babu dalili daga Allah ko manzo Allah. To kuma gashi yanzu malam ya kawo hujja da wannan hadisi na Hamna binti Jahashin, Annabi ya ce mata fatahayyali sittati ayyamin aw sab'ati ayyam, kwana 6 ko kwana 7, suka ce shine galibin hailan mata. Amma asalin yadda abin yake, in ba ku manta ba, na yi muku ishara, wato ita irin wannan matar da ba ta gane kalar jini sannan ko ba ta da al'ada, to ba wai ana nuhin mafi yawan kwanakin haila kwana 6 ko kwana 7 ba, wannan istinbadi na. Don wannan illa ba illa ce mansusa ba, illa ce mustanbada. Dan malam abin da ya ce, Annabi ya ce ki haila kwana 6 ko kwana 7, to asali mi kwaru, manzo Allah yana aure da ƴar uwarta. Wace ce ƴar uwar Hamna? Ita ce Zainab binti Jahsh. Hamna binti Jahsh ƴar uwar Zainab binti Jahsh. Manzon Allah yana aure da Zainab binti Jahsh. Annabi ya san kwanakin Zainab binti Jahsh, shi yasa ya ba ƴar uwarta adadin kwanakinta. Saboda mi? Saboda ana gado na yanayi na mata tsakaninsu, a ce uwarta tana haila kwana kaza, ita ma tana iya samun kanta tana haila kwana kaza. Don haka malamai suka ce irin wannan da bata gane jini, ba ta da al'ada, to abin da za a yi sai a ce kina da ya? Eh. Kina da ƙauna? Eh.
Mahaifiyarki wa? Eh. Sai a ce tambayo muna ƙauna ki kwana nawa ta kai. Sai ta ce ƙaunar ta kwana 6 ta kai ko kwana 7. Shikenan, da wata ya kama ta yi kwana 6 ko kwana 7 ta ƙare, adadin abin da uwarta ke yi. Don shi manzon Allah ya bada hukunci na, ya ba Hamna hukunci na irin na Zainab binti Jahsh. Ina fatar kun fahimta. Don haka dai mala ya ce wa ma'ana rakalatun minash shaitan, abinda ake nuhi da rakalatun minash shaitan, ya'ani daf'atan, ai inna shaytana huwa allazi harraka hadha dam. Shaitan shine ya motsa wannan jinin, mana jini ne kawai daga shaitan shi yake wannan abin, jini ya kama ya miki wasa. To wai wadda ta samu kanta cikin wannan hali mi za ta yi? Shine za ta je ta nemi magani, magani da bai saba ma Allah ba, bai saba ma manzon Allah ba. Ya halatta ta sha magani, wannan jinin koda yana fita sai ta tattare shi kamar yadda ya gabata. So yanzu malam ya faɗa mana halullukan mata. Duk da yanzu malam zai shiga kitabu sala, amma sai in ɗan takaita muna saboda wasu waƙi'o'i da suke faruwa a mataki na wato musamman halin da ƙasar nan take ciki. Ku kalli abin da ka faruwa, wai ku diba abin mamaki, wai yau ahli sunna aka jiha cewa maƙiya manzon Allah na. Don Allah akwai ban mamaki ko babu? Yau akwai masu wa manzon Allah salati kamar ahli sunna? Tahiya biyu da uku sai ka ji an ce qala rasulullahi, sai ka ji an ce sallallahu alaihi wa sallam. Ashe ahli sunna su ne masoya manzon Allah ko ba su ne ba? To asali abin da ka faruwa, kadiyar da ka faruwa Kano, su dai yan bid'a ƙarya ta riga ta ƙare musu. Yanzu ba magana aka yi wani ya shigo bid'a ba. Yanzu waɗanda a ciki aka bi a tattare, saboda duk wanda yake da basira ko bai yi karatu ba ya san bid'a ƙarya ce. Abinda ka lokaci, abinda ka tashe shine qala Allahu qala rasuluhu. Magana an yi maholki, an yi kaza, yanzu ba lokacin maholki na ba, lokacin karatu na. Ummatu ikra muki, mu al'umma buɗe littafi karanta, in baka iya maholki jihadin na wallahi don mu kashi ɗaya za mu baka. Don haka abinda ka faruwa tsakanin Malam Lawal Triumph da yan bid'an Najeriya ba fa wata matsala ta ba. Su wallahi sun san bai zagi manzon Allah ba, sun san bai soki manzon Allah ba. Shine Malam Lawal Triumph ya kawo Jawahirul Ma'ani yana karantawa. Shi ko Jawahirul Ma'ani in ana karanta shi bid'a ta tashi da aiki. Don ni? Saboda duk ƙaryayyakin da Tijjani yawa manzon Allah suna cikin Jawahirul Ma'ani. Don haka masu cewa ai a babu wani abu, a ci gaba da karantar da al'umma, mutane suna ganewa. Amma maganar Malam Musa Ayuba Luko, Allah ya saka mai da alkhairi, yace za mu ɗauki littattafan nan na 'yan ɗariƙa mu ci gaba da karantawa, ana tona asirin abin da a cikin littattafansu. To Allah miya illa in abin ƙwarai na kowa ku bari a karanta kowa ya jiya. To mu ma mu kawo wani abu cikin Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'anin ga da ba su son a karanta, na ce Tijjani yawa manzon Allah ƙaryayyaki da dama, kuma ya ɗafa ma kai ne karamomi na ƙarya. Daga cikin abin da Tijjani ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, ina ƙalubalantar duk 'yan bid'an Najeriya wanda ya isa ya fito ya ce babu wannan magana. Kuna fahimta? Ya ce wa aqulu lakum, ina faɗa gare ku, susuwa su mu wallahi babu ruwanmu da shi. Inna maqamana inda Allah fil akhirah, matsayin mu inji Tijjani, inna maqamana inda Allah fil akhirah, matsayin mu a wurin Allah ranar alkiyama, la yasiluhu ahadun min al awliya, ba wani wanda ya isa ya kai wannan matsayin cikin waliyan Allah, wala yuqaribuhu, ba wanda ya isa ya kusanci wannan matsayin. Wai Tijjani na ka cewa matsayi ne a ranar alkiyama a wurin Allah, ba wani cikin waliyan Allah wanda ya isa ya kai wannan matsayin. Kuna fahimta? Wato abin mamaki, la man sagura wala man kabura, babu ƙarami babu babba. Kuna fahimta? Yake cewa duk wanda adda matsayi kowane na bai kai matsayinsu ba ranar alkiyama a wurin Allah. Wannan gaskiya ta Tijjani ya faɗi ko ƙarya? Gaskiya ta ya faɗi ko ƙarya? To irin waɗannan ƙaryayyakin Abbasu son ana hitowa ana faɗa. Kuna fahimta? Irin waɗannan ƙaryayyakin Abbasu son ana hitowa ana faɗa. To abin da yake wannan, yanzu Tijjani ya yi ƙarya, ya ce matsayin da aka gare su a wurin Allah ba wani wanda ya isa ya samu wannan matsayin ranar alƙiyama. Mun ka ce ƙarya ta ya kai. To kun san abin mamaki? Suna da wasu halittu da suka bauta ma. In dai ka yi karatu wallahi ka san haka. Suna da wasu halittu, waɗannan halittu sun ba su siffar Allah, irin aikin da Allah ka yi sun ka ba waɗannan halittu. Waɗannan halittun, duk ɗan ɗariƙar da ka sani ce mai yayi mata arifin waɗannan halittun suwa. Akwai waɗanda suke kira nujaba'u, akwai waɗanda suke kira nuqaba'u, akwai waɗanda suke kira abdalu, akwai waɗanda suke kira aqdabu. Kuna fahimta? Akwai waɗanda suke kirawa, wato in sun ka ce nujaba'u, suwa suka nuhi? Sun ka ce wasu halittu na guda 313.
Kuna fahimta? Cikin su an ka tace, an ka hidda wasu guda 70. Kuna fahimta? Su ake kira nuqaba'u. Waɗannan nuqaba'u guda 70 an ka tace cikin su an ka hidda guda 40, su ake kirawa abdalu. Cikin guda 70 an ka tace an ka hidda wasu guda bakwai, su ake kirawa, su ake kira aqdabu. Cikin guda bakwai an ka tace an ka hissa wasu guda huɗu, su ake kira autadu. Cikin guda huɗu an ka tace an ka hidda wani babban gingimin annan guda, shi ake kira gausu. To kun san abin mamaki? Abin mamaki, wai shi yanzu gausu yana can Makka daidai ɗakin Ka'aba, bukatocin bayi duk in sun hakama shi aka sawa shi ka biya. Wannan magana kafirci ta ko musulunci? To ku bari mu dawo mu ji cikin Jawahirul Ma'ani, shi Shehu Tijjani sai yi bayanin waɗannan. Kuna fahimta? Yake cewa i'lam anna haqiqatal qurbaniya hiya khilafatul uzma anil haqqi fi jami'il wujudi jumlatan wa tafsilan. Hina ma kana rabbu ilahan kana huwa khalifatan fi tasrifil hukmi wa tanfizihi fi kulli man alayhi uluhiyatullahi ta'ala. Fala yasilu shay'un li ahadin ka'ina ma kana min al haqqi illa bi hukmil qudubi. Wannan magana kafirci ta ko musulunci? Yake ca ilam, ka sani kaiwa kai dan Tijjaniya, mu wallahi babu ruwanmu da Tijjani balle Tijjaniya. Anna haqiqatal qudubaniya, haqiqanin qudubanci da kaji ana hudan akwai aqdabu, hiya khilafatul uzma anil haqqi mutlaqan fi jami'il wujudi jumlatan wa tafsilan. Halifanci daga Allah, halifanci idlaqi na game, ya game kowa, fi jami'il wujudi, ga duk wani samamme, jumlatan wa tafsilan, jumlace da rarrabe. Don Allah wannan magana akwai ganganci a cikinta ko babu? Akwai ganganci a cikinta ko babu? To wannan magana da Tijjani yayi cewa wai fi jami'il wujudi jumlatan wa tafsilan hina ma kana rabbu ilahan, yayin da Allah ya zama shine abin bauta, huwa kana khalifatan fi tasarrifil hukmi wa tanfizihi. Shi wannan kudubi shine khalifa wurin jujjuyar da hukunci da zartar da hukunci. To mi kaka so ka ce mana Tijjani? Sai ce fala yasilu shay'un fil khaliqi, ba wani abu da ka saduwa a wurin talakai min al haqqi, da wurin Ubangiji, babu abin da zai samuwa ga talakai kowane iri na, shine ka'inan ma kana, illa bi hukumil qudubi, sai da hukunci na kudubi. Don Allah wannan tadabirin al'amari na an ka jingina ma kudubi ko ba tadabirin al'amari ba? Don shi wallahi ya ku yan bid'a arewacin Najeriya, ya kamata ku ji tsoron Allah, ku tuban ma Allah. Malam Lawal Turayen irin waɗannan maganganun ya zakuro yana tona musu asiri, sun ka hirgice shi yasa ko ina zagi akai. Wai kun san abin mamaki kai, har yanzu cikin Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani yake cewa walaysa li ahadin min ar-rijali an yudhila kafata ashabihi al-janna, ba wani wanda adda iko ya shigar da dukkanin al'umma ta aljanna bi gairi hisabin wala iqabin, ba tare da hisabi ba, ba tare da uquba ba, walau amilu min az-zunubi ma amilu, ko da sun aikata komai sun ka aikata na zunubi, wa balagu min al-ma'asi ma balagu illa ana wahadi, inji Tijjani. Wai babu wani wanda ya isa ya kwashi al'umma ta ya kai su aljanna ba da hisabi ba, ba da wata uquba ba, duk abin da sun ka aikata. Shi yasa kaga suna kasassaba, shi yasa kaga sai kaga kawai wani an nada mai rawani, wai ya ce wai faɗin sama da kuka gani kan manzon Allah na, ƙasa da kuka gani awahun manzon Allah na. Wannan ya zagi manzon Allah ko bai zaga ba? A samu wani wai tukururu nan Afirka, wai kawai ya zauna ya ce wai in ka gara kuri manzon Allah ka gani. Waɗannan sun ci mutuncin manzon Allah ko ba su ci mutunci ne ba? To ba su sun ka fara ba, Tijjani ya koya musu wa manzon Allah ƙarya. Ina Tijjani ya koya musu wa manzon Allah ƙarya? Har yanzu cikin Jawahirul Ma'ani. Shi dai Tijjani shehin su yake ce akhbarani sayyidu waladi Adam sallallahu alaihi wa sallam, wato shugaban halittun ɗan Adam ya ba mu labari. Wane ne shugaban halittu? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yace ya qazatan lama naman, wai halke ba cikin bacci ba. Tijjani, zo faɗa mana ina ka gamu da manzon Allah. Shin wa isko ne kai ka isko shi ko shi ya isko ka? Don Allah ya ran musu ko bai ran musu ba? Wai ya qazatan lama nama, mi ya faɗa ma? Qala li anta min al-aminina, ya ce kai Tijjani kana cikin amintattu, wa kullu man ra'aka min al-aminina in mata ala al-imani, duk wanda ya gane ka yana cikin amintattu in dai ya mutu akan imani. Ma'ana ba a yi mai hisabi, babu wata uquba, babu tambayar kabari, duk bala'ukan da za a gani bai gani. Wa kullu man ra'aka min al-aminina in mata ala al-imani. To kusa inda ko wannan ya shigo, sai ya ce wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin aw ghayriha, haka duk wanda ya kyautata ma da wata hidima ko watanta, wa kullu man ada maka, da duk wanda ya ciyar da kai, kai Tijjani, ya da hululal jannata bila hisabin wala iqabin, wai za su shiga aljanna babu hisabi babu uquba.
To jama'a, kuna tsammanin su bar Malam Lawal Triumph ya zauna lahiya? To waɗannan abubuwan Malam Lawal ya ɗauko shi yasa sun ka taro bala'i da yake su ko 'yan siyasa galibin su wawaye na. Dama suna da hikidi, suna da wani munahucci cikin zuciyarsu game da Malam Lawal Triumph. Sai ya zama abin da aka cewa mai son kuka an ka jehe shi da kashin awaki. Dama gaba suka biɗa wadda za su wa Malam Lawal Triumph cin mutunci, sai ga wata dama ta samu. To muna roƙon Allah, duk wanda ya laɓe ƙarƙashin ƙasa yana ƙoƙarin sai ya cutar da wannan bawan Allah, Allah ka kare shi. Ya Allah ka kare shi. Allah ka ƙwaci mulki gare. Wai wannan mutumin wanda kuka gani kamar wani na Allah lokacin da shina biɗan mulki, wai yanzu ya samu izza, ya samu mulki, wai shi yanzu bai ga waɗanda zai faɗa da su ba sai masu addini. Muna roƙon Allah ya kare shi. Muna roƙon Allah ya kare shi. To waɗannan aƙidun sun ci karo da Alƙur'ani, sun ci karo da hadisan manzon Allah. Allah maɗaukaki yayi ta faɗa muna cewa ba a kiran kowa sai shi, ba a roƙon kowa sai shi. Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, waɗannan da kuke kira wanda ba Allah ba, kowa ka kira. Ba a kiran manzo Allah lokacin musiba, ba a kiran mala'ika lokacin musiba, ballantana wani Shehu Tijjani, balle wani Inyasi, ba a kiran Rabi'atul Adawiyya, ba a kiran Shehu Usmanu lokacin musiba. Wa aka kira? Shine Allah. Wallazina tad'una min dunihi, Allah ya ce ma yamlikuna min qitmir, su mallaki ko da ƴan kwalhon nan da an lulluɓe da kundar dabino ba. Abdullahi dan Abbas da ya zo fassara abin da aka kira qitmir, ya ce allufafa allati takunu ala nawati tamr, rigan nan da an lulluɓe da kundar dabino. Wai duk dai Allah ya gwada ma kowa ya gaza, shi dai adda komi, shi adda kowa. Ma yamlikuna min qitmir. Allah ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum, in ma kun kiraye su ba sa jin kiran ku, walau sami'u mastajabu lakum, ko da sun ji ku ba sa karɓa muku wani suna abin da sun kai. Sallah ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar alkiyama za su butulce ma shirka ku, za su yi baran-baran da ku. Wala yunabbi'uka mislu khabir, ba mai baka labari kamar masani game da labarin. Allah ya ba mu labarin kiran wani wanda ba Allah ba kafirci na. Don haka ya ku al'umma, ya kamata ku mai da hankalinku cewa wannan faɗa ne ake yi da aqidan mu. Kuma wallahi duk mai cewa wai a zauna, to da wa za a zauna lahiya? Su yan bid'a in dai zaka karanta abin da ya saba ma aqida su, su a wurin su makiyin Allah hake, a wurin su jininka ya halatta. Saboda haka abin da muka cewa Allah ya baku ka'ida, fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Duk wanda ya tsallake muku iyaka, ku tsallake mai iyaka. Ahli sunna ba su rigima, ba su tashin hankali, amma in kana son bala'i ka taba sunna, kana taba sunna in a mutu na ko a rai. Saboda haka duk wani mai cewa wai ku zaman lahiya an ka san zaman lahiya, to zauna a kashe ka a san ka da zaman lahiya. A'a, suna yi ku yi sai a taru a wurin hukuma. Amma magana wai alaba ba a kashe Malam Lawal Triumph ko a ƙone masallaci ne a ce mu to wace hukuma? Hukumar da tabbar 'yan ta'adda da ke da bindigogi suna zagayawa ana lallashin su haka cewa wai su yi muku ta'addanci ku kai ma wata hukuma. A in sun yi muku arama sai a zama wanwan, sai a zo wurin hukuma. Wannan ita ce ka'ida. Saboda haka mu abin da muka roƙo, Allah ya ba wannan malamin kariya, Allah ya tsare shi da makircin da suke kullawa, duk wata makida da suke kullawa Allah ka maishe ta gare su. Don haka karatu dai za a ci gaba da karantawa, za mu ci gaba da zakuro abubuwan da a cikin littattafansu mu ci gaba da yaɗawa. In sun isa su yi to su mu ta mun kai ku ɗauko littattafan mu ku karanta mana. Ni a tashi duk inda ɗan bid'a yake arewacin Najeriya hankali ne ta lawal ɗaukan mai mata ku ga ku da masu zagin manzon Allah, ku ya kamata a ce an ɗaukan ma mataki. Saboda haka ya ku al'umma, zuciyarku ta zama buɗe, ku karanta addini. Wato lokacin maganar maholki ya riga ya ƙare, kasuwar su ta ruhe, shi yasa yanzu ba wani matashi, duk wani gidan ɗariƙa, gidan gargajiya, gidan mandiri, yanzu yaro da ya taso sai a ga ya zauna. Ana tambaya ce lahiya raka a farko mun ka ga ka zauna, sai ya ce na ga hadisi a Sahihul Bukhari, hadisin Malik bin Huwairith ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza kana fi wutrin min salatihi lam yanhal hatta yastawi qa'id. To wannan ka tasan musu hankali, su ga yaro yana rungume hannu, yaro yana jalsatul istiraha, yaro ga asawaki, ga tabani ka ji hadisi, yaro na zuba ayoyi, yana zuba hadisai, su ko sai mahalki. Akwai matsala ko ba matsala? To za mu tsaya nan, amma ina jan hankalinku ga abubuwan da ka faruwa arewacin Najeriya. Kuna da masaniyar cewa an ba 'yan ta'adda damar da ba a ba kowa ita ba arewacin Najeriya.
Ɗan ta'adda gwamnati na yanzu abin da aka nuna ma mutane, in kana son gwamnati ta yi lallashinka a yi nan nan da kai, yanzu sai AK-47, samu wasu 'yan iska guda biyar ko shida ku tare hanya, ku kashe mutane, sai gwamnati ta kire ku ta ba ku kuɗi, a ce kuma ku ci gaba da cin kasuwan da bindigoginku. Abin da annan yana faruwa kenan. Ya Allah, ga wasu nan sun samu mukami cikin gwamnatin Bola Tinubu. Ya Allah, wadda duk sun kawa mutanen arewa, Allah ka yi musu. Ya Allah, waɗanda sun ka ƙyale 'yan ta'adda suna da dama na a yi maganin su, sun ka hana a ɗaukar musu mataki, muna roƙon Allah ka ɗaukar musu mataki tare da su. Wallahi babu zalunci kamar ka taho mutum riƙe da bindiga, wanga bai riƙe da bindiga, wai ka ce ka shiga tsakani, wai mai bindiga ya rinka zuwa cikin kasuwan da yana sayayya. Tsakaninku da Allah, wannan zalunci ne ko ba zalunci ba? Muna roƙon Allah ya isa ma mutanen arewa. Abinda aka son a nuna muku, dokan Najeriya ta rashin riƙa bindiga gare ka take, amma ga su Bello Turji babu wannan dokar. Gwamnati ta yarda masu Bello Turji duk inda suka so yaran su su shiga da bindigogin su suna komi, su babu doka a kansu. Saboda mi? Wai Allah ya ara ma wasu mutane dama. Allah ka ƙwace damar. Ya Allah ka ƙwace damar. Ya Allah ka ƙwace damar. Kuma wallahi kuma talakawa sai kun gyara. Ba zai yi Allah ba zai kawo mala'iku da sama su gyara mana ba. Duk wani gurɓataccen ɗan siyasa ku kai shi sararin samaniya ku kasai. Kuɗi da suka ganin sun tara za su yi amfani da su 2027, ku amshi kuɗin kuma ku kashe su. Wallahi sai mun gyara. Ba yadda za a yi waɗannan azzaluman, ko zamanin jahiliya ba a yi irin wannan ba. Kana gani mutum ya zo ya yi zina da matarka, ya kama kai ya kashe, ƴan uwanka su tara kuɗi su kai wurin a amsu matarka, ita ma a amshi kuɗin a kashe ta, jibi gwamnati ta kira shi. Ta zauna tana wato kaskancin hada ka faruwa. Na sha faɗa muku fa, wasu 'yan siyasa an ka nuna fa suna ce ma 'yan ta'adda zalunta ko an kai. Tsakaninku da Allah, harzuka suna ko ba harzuka su ba? To in zalunta su an kai, wani zalunce su? To mu ɗauka gwamnati ta zalunce su, to ga mutanen gari za su ramawa? Yanzu har duk sulhun da aka cewa an yi, in yanzu soja ya zo ya yi wani abu, kun san abin da ka faruwa? Wasu 'yan ta'adda ga mutanen gari za su rama, ba ku rama ga soja? To abin mamaki, wasu waɗannan 'yan siyasar da Allah ya ara ma dama, kun san abin da annan suna yi? Suna nan suna bibiya, suna sa ana kama mutane. Don haka 'yan jarida da ka zaƙulo wane yana da alaƙa da 'yan ta'adda su buga, yanzu kamfanin jarida suna nan suna aiki suna komi, ba su aka kamawa ba. Wai ɗan TikTok ko wani wanda ka social media da ya yi sharing ya ce ga jarida kaza ta ce kaza, sai kawai su ce. Don Allah, akwai ma abin kunya kamar jami'in tsaro ya tafi ɗan wani civilian? Kai jami'in tsaro, in namiji kake, zo mu tafi wurin Bello Turji. To ku bindiga ka ba ka zanka wa kattan banza aiki, kana kamo mutumin da bai ji ba bai gani ba. Kamata ya duk wanda zai cewa a kamo mai wani, ka ce ranka daɗe, a fara kamo Bello Turji. Shi yasa wallahi ni jirin ɗaya nake wani jami'in tsaro ya ce yana gayyata ta, sai in ce a kana da gayyatar mu da ni da Bello Turji, ko ni don karan min. Kuna fahimta? Wato akwai renin wayo cikin al'amarin. Ana na ana bibita kawai sai a ce wai a kamo ka, ana kamo ka sai a yi Abuja. Don Allah, in kun ka bari Murtala Bello ya kai gobe da safe, Allah kai ya baku abin da kuka da. Suna nan a zo gidan wanga katun banza a yi mitin, a zo gidan wanga katun banza, wai ya za a yi da yaro kahin tu'o? Babu abin da za ku wa yaro nan kahin tu'o ta sabi. Don haka abin da muka ce, Allah ya kashe ku, Allah ya kashe ku, Allah ya kashe ku. Don haka wada kun kawa mutanen arewa, Allah shi muku haka nan. Wada kun kai amfani da damar ku, Allah ya ƙwace damar sadda kuka buƙatar ta. Ya Allah, duk wanda adda mulki kowane iri na yana da abin da ya iya yaki, ya Allah ka jarabai da su mulki, ka amshe mai mulki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.